Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kundin Ɗan Masanin Karatu na 64, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada manta, a karatu na baya mun tsaya inda Edad ya samu dama ya ƙara ƙarfin fasaharsa ta Dragon Breath daga mataki na level 1 na Secondary Awakening ya kai ta ƙololuwan matakin tukun, sannan kuma daga nan ma gashi nan ya fasa ya shiga mataki na Tertiary Awakening. Kuma kamar kowane lokaci, yanzu ma Immortal Dice ta bashi dama da zai zaɓi wata fasahar. Daga cikin fasahohin akwai da tsohuwar fasaha da aka taɓa tallata masa. Wannan fasaha ta samar da jakunkunan tsafi ce, to amma yanzu gashi nan fasaha ta ƙara faɗi. Wai ma bayan dutse da zai iya ɗauka ya mai da shi jakar tsafi bayan ya zuba masa Dragon Essence. A yanzu zai ma iya yankar wani gurbi daga cikin wannan duniyar da yake ciki ta dungeon. A ƙa'ida kowane dungeon yana da duniyarsa wadda za ka ƙofa ce kawai za ka shiga, amma sai ka je ka samu kanka a wani waje na musamman kamar yadda yanzu suke gani. Yayin da za ka fita ka koma duniya ta gaske ta mutane, baka da alaƙa da wannan dungeon ɗin. To amma yanzu ga wata fasaha wannan classification ya ba wa Edad na cewa zai iya ɗan gutsurar wani abu kaɗan kimanin yanki biyu, duk da yake bai san me yanki biyun nan yake nufi ba, bai san girmansa ba. Amma dai an ce zai iya gutsura ya ma fitar da shi waje, ya samu waje da zai gudu idan an biyo shi wajen ɓuya. Zai ma iya watakila shiga ya ɗan yi halwar izza, kuma in dai mutum ba babban maboci izza ba ne ba, ba lallai ya gano shi ba. Daɗin daɗa, idan dai har zai iya tunawa waccan fasahar da aka fara tallata masa, in zai samar da jakar tsafi, mahallin da yake cikinta da gurbin abubuwan da yake ajiyewa ba su da yawa, ba su kai 200 ba. Duk da ya manta haƙiƙanin adadi nawa ne, amma dai ya san ba su kai 200 ba. To yanzu gashi an bashi 200, kuma an ce duk level guda ɗaya zai ƙara gurbi guda 200. Hakan yana nufin yayin da zai kai level 10 zai ƙara gurbi wasu 200 kenan. Kowace jakar tsafinsa za ta iya ajiye abubuwa ɗaya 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 har 400. Farashin da za ka biya na kowace jakar tsafi life energy ne 550. Daɗin daɗawa, idan kana so za ka samar da yanki a duniyar waje, yanki daga cikin yanki na duniyar dimension, yanki biyu kawai za ka iya samar da shi a yanzu. Amma kuma ya danganta da sinadari na ether da ka samu, za ka iya ƙara masa girma. Farashi na kowane bigire da za ka samar life energy ne 2,250. Daɗin daɗa, akwai farashi da za ka biya wanda za ka tabbatar wannan yanki da ka samar a duniyar waje ya ci gaba da wanzuwa bai wargatse ba. Kowace daƙiƙa ɗaya kana buƙatar ka biya life energy 3. Ya kuma danganta da girman bigiran da ka samu, life energy ɗin zai iya ƙaruwa ko ya ragu. Za kuma ka dinga samun will power guda 20 kowane level guda ɗaya. Ka sani cewa dukkanin wasu ma'ajiyai na tsafi, zobe ne ka samar, jaka ce ta tsafi, dukkaninsu, hatta wannan ɗan bigire da za ka iya yankowa ka fitar da shi waje, za su wargatse idan ka mutu ko kuma ka suma tsawon lokaci mai tsayi. Daɗin daɗa kuma kai sani cewa waɗannan 'yan bigire da za ka samar za fa ka iya amfani da su ne kaɗai idan life energy ɗinka da vitality ɗinka suna 100%. Ko da jin wannan sai Edad ya ɗan yi tiris, wato idan yana tsaka da faɗa kenan ba zai iya shigewa ciki ya ɓuya ba. Sai dai idan biyo shi aka ya samu ya ɗan tsere ya zauna ya jira life energy ɗinsa ya dawo 100%, shine zai amfani da wannan ya shige. Duk da haka dai zai iya ba shi dama ya tsere a lokacin da rayuwarsa take kan layi. Immortal Dice, wacce ce fasaha ta biyu? Nan da nan Immortal Dice ta ture wannan akwatin gefe, ta turo masa wani akwatin. Fasaha ta biyu sunanta Dimensional Annihilation Class. Wato ka ƙarawa wannan fasaha da ka zaɓa a lokacin da za ka shigo Secondary Awakening.
A lokacin da za ka shiga Primary Awakening, fasahar Dimensional Annihilation kenan, wacce take zuƙe maka abubuwa zuwa cikin wata duniya, ka ƙara mata ƙarfi ta yadda za ka iya samar da makamai, takubba ne, wuƙaƙe ne na dindindin daga cikin Dragon Essence. Za ka iya samun dama da za ka yi amfani da sinadari sama da biyu daga cikin sinadaran da ka ajiye su a cikin Dragon Dimension. Saɓanin yanzu da kawai narkakken dutse kake amfani da shi. Daɗin daɗawa, za ka samu ƙarfi na zuƙa abubuwa cikin Dragon Dimension zai ƙaru da sama da kaso 350. Daɗin daɗawa kuma, abu mafi mahimmanci da wannan fasaha da Immortal Dice ta gano maka, farashin yin amfani da kowane Dragon Dimension da kowane Dragon Essence zai ragu zuwa life energy guda 10 kacal. Sannan kuma duk level guda ɗaya za ka samu ƙarin intelligence guda 10, willpower guda 8. Kai sani cewa kai kai kaɗai za ka iya amfani da makaman da ka samar. Ba za ka iya ƙirƙiran makami ba kawai saboda na dindindin ne ka ba wa mabiyanka. Wannan fasaha ba ta yadda da haka ba. Kafin ma ya nema, Immortal Dice ta sake turo masa wani akwati. Idan dukkanin wannan fasaha guda biyu ba su maka ba, kana da wani zaɓi. Za ka iya ƙarawa fasaharka ta Dragon Breath ƙarfi wadda yanzu kake amfani da ita, wato Open Annihilation kenan. Ita ce fasahar da ka zaɓa sanda ka shigo Secondary Awakening. Ka ƙara mata ƙarfi ga baki ɗaya, classification ɗin ya tashi daga sunan Dragon Breath ya dawo Open Annihilation class. Idan kai haka, fasaha ta Open Annihilation za ta samu ƙarin ƙarfi. Ƙarin ƙarfin da za ta samu shine wajen zuƙar life energy da yake jikin abokan gabanka. Za ta dinga fincikan life energy ɗin ninkin ba ninkin na yadda kake samu a yanzu. Adadi na life energy da za ta dinga ɗauka daga jikin abokin faɗanka duk lokacin da ka samu dama ka sare shi zai kai har kaso 10 na mafi yawan abin da suke da shi. Daɗin daɗawa kuma, duk level guda ɗaya za ka ƙara samun kaso 1. Lokacin da za ka kai level 10 za ka samu kaso 10, wanda idan ka haɗa yake nuna duk lokacin da za ka samu ka sha jinin abokin faɗanka da takobinka, za ka zuƙan masa sama da kaso 20 na life energy ɗinsa. Shi ƙarfinsa zai dinga raguwa, kai kuma naka yana ƙaruwa. Zai zamanto cewa ba ka gajiyawa a fagen daga. Za ka zamanto kamar wani bajimi wanda ko da mutum 10 ne za su tarar masa, ba za su iya cin nasara a kansa ba, in dai wai ta batun gajiya ne. Idan kuwa aka samu dama ka kashe abokin faɗanka da fasaha ka ta Dragon Essence, a wannan lokaci za ka iya zuƙar har zuwa kaso 60 na gabaki ɗaya ma'ajiyarsu ta life energy. Saɓanin yanzu da abin da za ka zuƙa ba zai taɓa haura kaso 10 ba. Ba ma wannan ba kaɗai, duk level guda ɗaya da za ka motsa da wannan fasaha za ka samu ƙarin kaso 5. Idan ka harhaɗa za ka samu ƙarin kusan kaso 50 kenan yayin da ka tafi level guda 10. Za ta kai ta kawo duk ma'aboci izza da ka fafata da shi ka kashe, za ka iya zuƙi sama da kaso 90 na dukkanin life energy ɗin da yake jikinsa. Kafin ka ce mai wannan life energy ɗinka zai ƙaru ya yawan da ba za ka ci gaba da samun matsala ba ta life energy. Sannan kuma duk level ɗaya za ka dinga samun intelligence guda 7, willpower guda 8. Amma kuma farashin yin amfani da Dragon Essence wanda yake amfani da Open Annihilation a kowane lokaci zai ƙaru zuwa life energy guda 100. A daidai wannan lokaci, duk da yake Edad yana cikin hali na matsi, hali na ƙaƙanikayi, hasali ma rayuwarsa tana kan layi, sai da ya ji gabaki ɗaya ya ɗanya rawa. Shin Open Annihilation ɗin zai zaɓa zamanto cewa life energy ɗinsa ya ninninku kuma ya ci gaba da ninkuwa? Kuma waccan fasaha zai zaɓa ta Pocket Dimension, fasaha da zai iya Zama ƙasurgumin attajiri. Banda haka kuma fasaha ta ma sake motsawa. A da can kawai harka kuɗi ne da attajiranta za ta bashi. To amma a yanzu ma ga wani ɓangare nan nata wanda zai iya taimaka masa yayin da ya tsinci kansa a tsaka mai wuya. Kai ka ce fasaha tana so ta maganin matsalarta. To amma kuma menene amfanin fasaha? Kuma me zai samu daga gare ta? Ai ba zai taɓa zama mai amfani ba idan aka wayi gari yana lahira ya riga ya mutu. Ko ma dai menene fasaha ta yanzu yanzu da zai rayu ita ce. Saboda haka nan da nan ya ƙaddamar da fasahar da take cikin ransa. Immortal Dice turo masa alloti. Ka canja sunan classification ɗinka daga Dragon Breath zuwa Dimensional Annihilation Class. Daga yanzu duk lokacin da za ka ƙara level guda ɗaya, za ka samu intelligence guda 10, willpower guda 8. Sannan kuma ka samu gurbi na acquired skill guda ɗaya. Dukkanin amfaninnika da aka bayyana a wancan akwati za ka same su. Kafin ka ce mai Edad ya ɗan daddagira ya samu kamar wani ɗan maye ya bubbuɗe ƙafafuwansa ya tsaya. Takobi ya samar a hannunsa da ya ɗan rage mai ɗan kyau. Irin dai Dragon Essence Sword ɗin da ya saba samarwa, takobin da ita ce. Ga ta nan. To amma kuma a halin yanzu takobin tana da ɗan wani canji. Ta yi tauri. Kana kallonta za ka san cewa ba wai takobi ba ce ta wuta ko kuma ta haske. A'a, ƙarfe ne. Duk da yake ƙarfen ƙyalli yake, yana sheƙi. Duk wanda zai gani zai so ya taɓa. To amma Edad zai ba shi shawara kada ya taɓa, domin ko in ka taɓa za ka iya tsintar gabaki ɗaya sama da rabin jikinka ya ɓace ya shige cikin Dragon Dimension. Banda haka dukkanin ɓangarori guda biyu na takobin suna da kaifi. Tsayinta mita 1 ne, kaurinta kuma inci 6. Ta ƙayata, kai ka ce zama aka yi aka tsatsara ta aka sassa wasu abubuwa masu kyawu a samanta. Tabbas ko ma wane maƙeri ne zai ƙera wannan takobi zai ji a jikinsa cewa ya iya ƙira. Musamman yayin da hasken rana ya dira akan takobin, za ga tana ƙara sheƙi. Abin da Edad ya fara yi, ɗan kaɗa takobin ya ƙara yi a hannunsa, ya kaɗa ta gaba ya kaɗa ta baya. A wannan lokaci sai ya ji nutsuwa a cikin jikinsa. Dukkanin wani tsoro da ciwuka da suke jikinsa sai kawai ya daina damuwa da su. Yana ji cewa in dai wannan takobin tana hannunsa, to dan dai wannan goblin ɗin da yake ƙololuwan mataki na tertiary awakening ba warkewa ba ko me yake da shi. Edad yana ji cewa a banza a wofi. Yayin da yake sake kaɗa takobin, kawai sai ya ji takobin ta sake zama a hannunsa sosai da sosai. Ba kamar waccan ba wacce take ta hayaƙi mai kama da wuta. Gashi dai yana riƙe da hannun, tana riƙe a hannunsa, yana kuma iya kai sara da ita, amma a kullum yana ji cewa kamar ba wai ainihin takobin ba ce, kamar wani abu ne ko yake riƙe da shi wanda zai iya salibewa a hannunsa. Yanzu ko yana jin haƙiƙanin takobi ya riƙe mai girma da kyau. A zahiri tun dai lokacin ma da ya baro waccan duniya a garin Kano, Edad ya daɗe yana son takobi. Labari na jarumai da yake riƙewa wanda suke da yake karanta wanda suke amfani da takobi yana ƙayatar da shi. To amma kuma kash, bai san yadda zai amfani da ita ba. Shi kawai dai littafin da zai karanta zai ji an ce kawai sun kai sara ne, sun ɗago, sun yi kaza, sun yi kaza. Amma a yanzu da take hannunsa bai san ta ina zai amfani da zahirin takobin ba. Sai dai kawai ya ci gaba da amfani da yadda yake amfani da wacce ya ci gaba da yi. Sai dai kuma yayin da ya sake wulƙa takobin a daidai lokacin da sama da rabin kan wancan goblin ɗin ya gama fitowa, kimanin kawai sama da ɗan saman gashin girarsa ne ya rage da kuma ainihin ƙoƙon kansa bai gama fitowa ba. A lokacin ne Immortal Dice ta turo masa da wani saƙo. Saƙon Edad ya ji daɗinsa.
Ka samu sabuwar fasaha ta acquired skill. Sunan fasaha Elven Dance. Fasaha Elven Dance fasaha ce wadda ka gaje ta daga cikin jininka na ɓangaren ƙabilar Elvis. Bayani akan fasaha. Haɗu da takobinka ka zama maɗaukaki a fasahar takobi. Takobi za ta zama kamar wani ƙari ne na hannunka, sannan kuma za ka iya sarrafa takobin yadda kake motsa 'yan yatsun hannunka ba tare da wata matsala ba. Kana so ka ƙaddamar da fasaha ta Elven Dance, ka sani cewa yanzu kana da gurabe har guda 5 da za ka yi amfani da acquired skill. Ka zaɓa cikin dabara. Wannan shawara ce ba umarni ba. Edad bai san me yasa ba to, amma sai yake ji a cikin ransa kamar Immortal Dice ba ta so ya zaɓi wannan fasaha. Wani ta ce shawara ce ba umarni ba, kamar ba ta so ya zaɓa. To amma babu yadda za a haƙi yin amfani da wannan dama. Takobin yake so ya wulƙa, kuma ba shi da ƙwarewa a kai, ga kuma fasaha ta bayyana. Yana ƙaddamar da fasaha, wani allon ne ya fito a gabansa. Ka ƙaddamar da fasaha Elven Dance. Fasaha Elven Dance ta kai mataki na level 1. Da saurin da yake da shi idan ya haɗe da mutum mutuminsa, da kuma yanzu dabara da ya samu ta fasaha Elven Dance wacce take taimaka masa ya sarrafa takobi cikin sauƙi. Dole Edad ya sake jin nutsuwa da kwanciyar hankali sama da jiya. Har yanzu dai ba bai kai kifaɗin da zai ji a ransa cewa ya fi ƙarfin dukkanin abokan gabansa a cikin wannan dungeon ɗin ba. Amma kuma dai yana jin cewa dai wannan goblin da yake gabansa bai kai matsayin da zai ɗaga masa hankali ba. A wannan lokaci tuni goblin ɗin ya riga ya gama dawowa da kansa. Idan da a ce yana da gashi, wataƙila da za a ce kawai iya gashin kan ne ya rage bai gama dawowa ba. To amma dama fa tun can fa shi wannan goblin ba fa shi da wani gashi. Saboda haka dai kansa ya gama dawowa. Idanuwansa ne wanda a da sun riga sun gama juyewa suka dawo. Yana kallon Edad, alamun fushi suka zo kan fuskarsa. Ba ma fushin ba ne kaɗai, haɗe gire ya buɗe baki ya kururuwa. Ƙarar sai da ta kaɗa iska, bishiyoyi da suke nesa da basu ƙarasa rugujewa ba suka fara jujjuyawa da ganyensu kamar ana guguwa. Dukkanin alamu wannan goblin ɗin ya ma manta da wani waye Dailas, kawai ta Edad yake. Yana jin fushi ta yaya wannan ɗan tatsitsin bani Adama ya samu dama ya tsinke masa ɗan kansa guda ɗaya, ba daban yana da fasaha ba ta goblin brute da zai dawo da shi, da yanzu wani zancen ake. Saboda haka goblin ɗin nan tsalle a karo na farko ya kawo Edad naushi da hannayensa guda biyu a tare. Za ka yi mamakin yadda ya iya kawo naushin. To amma tun daga inda Dallas yake a nesa yana jin juyawa iska. Edad hankalinsa bai tashi ba. A nitse kawai ya kaɗa takobin da take hannunsa ya kawo sara kan waɗannan naushi guda biyu da suka tunkaro shi. Abin mamaki, duk da wannan ƙarfi da naushin yake tuwa bai samu damar ture takobin ba, duk da cewa saboda raunuka hannun Edad ba ƙarfi bane ba da yawa a ciki. A kan idon Dallas takobin ta ratsa ta cikin hannun wannan goblin ɗin ta shige ciki kamar tana yanka tuwo. Haka ta ci gaba da tafiya fa. Edad ba ma ya sa wani ƙarfi mai yawa a ciki, amma takobin ta ratsa ta hannayen guda biyu ta shige cikin ƙirjin wannan goblin ɗin. Kai ya ma fi sauƙi a cikin ka ce tuwo kake yankawa. Kafin ka ce mai wannan Edad ya tsarge wannan goblin ɗin tun daga kan naushinsa guda biyu har ya zuwa tsakiyar ƙirjinsa. Abu na gaba da ya faru babu wanda ya ba mamaki. Gabaki ɗaya ɓangarorin ne guda biyu suka fara zuƙewa suna shigewa cikin wannan takobi. Sai ka rantse wata duniya ce mara iyaka a cikin wannan takobin wadda ba za ta taɓa ƙarewa ba. Suna shigewa ciki a hankali a hankali sai ta kai ta ɗan abin da ya rage na wannan goblin ɗin ba shi da yawa, ɗan kaɗan ne a wajen.
Edet bai san lokacin da wani murmushi ya zo gefen bakinsa ba, saboda ya ma manta da dukkanin wasu ciwuka da suke jikinsa. Tsananin sauƙi da daɗin wannan saran da ya ji tuni ya sa ya fara yanke shawara a wannan duniya shi fa ma'aboci saran takobi zai zama. Mu haɗu a karatu na gaba.